Amma dai abin da nake so in kira da duk wanda aka ce ina roƙon kuɗi gare cikin jihar Kebbi, ko wani chairman, ko wani kwamishina, ko wani advisor da ake tunani wai ina bin su ina ansa kuɗi, duk wanda ya ruwa mai asiri, kar Allah ya ruwa mai asiri. Shi shaidanin mutum, ana nan ana tsahe-tsahe, ana bin malamai da bokaye a ga cewa sai an raba wani da wani. Kuma in mai girma gwamna ya yarda, zan kama list ɗin waɗanda sun kawo PDP gudunmawa, kuma suna cikin gwamnati ta yi. Kuma Allah ya kaddare ya ci zaɓe, kuma sun kada suka samu mukamai. Yau suna ka son mu da an masoya da muka fara tun babu su suka son su.
Kiki kaka, ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zakulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
Wa ta'ala godiya da ya haɗa mu a cikin wannan rana ta Juma'a. Allah ya ƙaddari na yi tafiya kusan kwana 25, yau kuma Allah ya maishe ni gida cikin iyali lafiya, kuma cikin masoya da 'yan uwana. Kuma jin na dawo, mutane suka yi tururuwa domin su zo su yi barka da zuwa, bisa ga irin fahimta da mu'amalar da tsakaninmu da al'umma. Kuma wannan abin farin ciki ne wanda yake kowane ɗa da kowane mahaluki na duniya shina son shiga an mutunta shi bisa ga zamantakewa. To wannan abin da aka yi min bisa tsakani da Allah, na ji daɗi fiye da tunaninku. Al'ummar jihar Kebbi, wasu 'yan maganganu sun yi ta faruwa, ana ta soki burutsu. Mutane local government 21 suka zo su yo gangamin taro domin a zo a tarbe ni. Na ce musu a'a, kada a yi haka nan, saboda maganganun da ke faruwa ana ta soki burutsu. To ka san idan shaidan ko kuma shaidannu suka shigo cikin al'amari na su ɓata zamantakewa, to kai sai ka dibi mina na an kai maka na alheri wanda zai sa ka riƙe wannan zamantakewa. Tsakanina da mai girma gwamna ba magana yaro na da mai gida ba. Mai girma gwamna dan uwana ne kuma ƙanina ne, amma ina mishi biyayya ta shugaba. Kuma wannan tafiya tasa ina ganin ba san wanda an gaba gare ni wajen assasa ta ba. Allah ya kawo shi ya zama gwamnan jihar Kebbi. To wasu na nan sun ga mun gina ɗaki, an ruhe, an sa gado da katifa, an kawo kuma air condition an sa, amma suna kallon don mina aka shan wannan inuwa ta ɗaki da Kaduna jari. Wannan abun shine haka da aka ƙara. Wasu munafukai ne suka je suka yi nasu munafuce munafuce na ƙoƙarin su ga sun kawo ɓaraka tsakanin da gwamna. To ni ba mahaukaci nake ba, sannan kuma na san abin da nake yi. Ko babu komi, akwai alaƙar da ya kamata, akwai raguwa tsakanin da mai girma gwamna. Sannan kuma in an aikata wani abu kan kuskure, to ni kuma sai in dibi mina an kai mini alheri kafin kuskuren na shi faru. Kowa mahaluki, akwai kowane al'amari na duniya akwai wanda ka zama sanadi. Tafiya ta siyasa, kowa hake baka iya biɗa kanka jama'a. Kowa hake baka da abin da za ka iya biɗar jama'a don ka sai su ko ka ba su wani abu su yi ka. To mutane sai sun shiga lungu da saƙo sun faɗi alhairanka da sanin halayenka da sauransu, mutane su ji ka kwanta musu sannan su bi ka. Wani jama'a Allah ya hore mishi, shi je shi magana a saurare shi. Wani kuɗi Allah ya hore mishi, shi na iya ba da kuɗi a sha mai, a yi tahe-tahe da sauransu. Wani shi kuma yana kiran mutane shi musu magana kuma su gamsu da abin da ya faɗi kuma a bi shi. To waɗannan abubuwa ta haka nan an kai haɗaka, Allah ya kaddara an ka ci mu nasara. To da haka ga in abu ya faru ko in abu ya ɓace, kada hankali ya ɓace. Abin da duk za a yi a dibi mina na shi ko mutum ya yi na alheri kafin a faɗi illa ta wanda ya yi.
Amma da yake ka san shi shaiɗanin mutum, ana nan ana tsahe-tsahe, ana bin malamai da bokaye a ga cewa sai an raba wani da wani. Ina son jama'a su sani, wallahi ni ban da wata matsala da gwamna. Kuma har yanzu da muke magana da ku, ni gwamna bai faɗa min me an matsala ta da shi ba. Sai dai abin da munafukai sun ka tai sun ka faɗa mai wanda ke ni bai faɗa min ba. So ba ni iya gane ko ina da matsala shi ko ban da matsala shi. Amma dai da akwai matsala da ya kamata shi kira ni ya ce min, "Wane, na ji abin da kai kaza, kai kaza." To ni har babu wanda faɗa min. Duk abin da ka ji labari da ka ji na iska ya da kowa ya ka ji, ni ma haka na yi jiya. Ko ba haka ba? To don haka ni dai haka Allah ban da matsala da gwamna. Kuma in ma gwamna ma laihi ya min, wallahi na yahe mishi. In ma wani abu an faɗa mai wanda ba dai bisa ga kuskure, bisa ga akasin bisa abin da aka tunani na aikata ya ɗauka, wallahi na yahe mishi. Amma dai abin da nake so in kira da duk wanda aka ce ina roƙon kuɗi gare cikin jihar Kebbi, ko wani chairman, ko wani kwamishina, ko wani advisor da ake tunani wai ina bin su ina ansa kuɗi, duk wanda ya ruwa mai asiri, kada Allah ya ruwa mai asiri. Kuma ni cikin gwamnatin Ƙaura Allah ya min ruhin asirin da wallahi ni babu chairman da ka iya ban kuɗi. Yaushe aka ƙara ɗinka musu riguna sun ka shigo ofis? Har a ce wai ina kiran chairman, har ko wani chairman ya ce wai na anshi kuɗi gare su. Wallahi duk chairman na 21 local government da a jihar Kebbi, wani ya buɗe baki ne ce na anshi kuɗi gare, to na roƙi Allah shi maka isa gare. In kuma na ansa, to shi to lokacin da ya bani abin da ya bi. Wallahi ba taɓa zuwa, ni ina da mutuncin da bani zuwa roƙon gidan kowa. In buƙata ta same ni, na san mutanen da naka tunkara in ce su bani abu. Amma ina kira musamman ga shi shugaba, da Allah duk lokacin da an ka faɗa mai abu, da Allah ya zanka bincike. Saboda shugabanci nauyi ne na al'umma. Shugabanci nauyi ne da Allah ke azama mutum. To shugaba yana da kyau shi yi bincike ga duk abin da ya faru kafin shi aikata wani abu na illa. Saboda in ba a bincike sai a raba ka da masoyanka. Ni ka gani nan, billahi la ilaha illa huwa, arziki bai tsaye san gauri kuma tsiya ba ta korata. Amma ina son duk Allah, duk abin da an kai, duk Allah za ka bincike. Kuma billahi la ilaha illa huwa, in na aikata abu, ni ba ni toge ma kowa ya ce ba a aikata ba. In na yi zan ce na yi, sai dai in yadda cewa na yi kuskure. Amma ba ni aikata abu a tambaye ni in toge, wallahi ni ba ni cikin wannan mutane. Kuma illata da wasu aka kai soke-soke na ga mai girma gwamna saboda faɗin gaskiya. Kuma wallahi ban barin faɗa mai gaskiya. Kuma ban barin waɗannan azzaluman, dan waɗannan azzaluman da haka gani, billahi lazi la ilaha illa Allah ɗaya ƙaddarin Ƙaura ya zama gwamna har shi ba su muƙami. Amma wallahi sun raba ƙawansu don suna kuma in mai girma gwamna ya yarda zan kama list ɗin waɗanda sun kawo PDP gudunmawa kuma suna cikin gwamnati te. Kuma Allah ya ƙaddare ya ci zaɓe kuma sun kada suka samu muƙamai. Yau suna ka son mu da an masoya da muka fara tun babu su suka son su wace mu. Ina kira ga mai girma gwamna da Allah ya zanka saurare kuma kashe da haɗa shi da masoya ne. Kashe da yancin arziki su to su raba shi da waɗanda da akwai da babu suna tare da shi. Wallahi mu ba mu biya ta da abi ne. Amma muna biya ta saboda taso da an kai da mutuncin da a tsakaninmu. Kuma za mu ci gaba da girmama shi, za mu ci gaba da mutunta shi. Kuma duk abin da taso wanda za mu kare mutunci ne, za mu yi tsaye mu kare har da Allah ya sa ya gane abin da muka yi gaskiya na zuwa gare shi.
Gaskiya ne.
Su kuma waɗannan jairai masu munafuce munafuce, mu sa ƙahon dogo da su. Abun nan da kun kai min kuka mutunta ni, kuka zo kuka yi min barka zuwa, na gode ƙwarai, Allah ya saka muku da alheri. Amma ina son ku kwantar da hankalinku, ku samu natsuwa, ni bani da wata ƙiyayya ko wani faɗa ko wani hasumi da mai girma gwamna. Kuma har gobe duk abin da ya shafi mai girma gwamna zan yi tsaye tsawon da ƙafa domin kare mutunci ne. Saboda wanda ka ci arziki in ya taho masifa ta ci ma gudu shi kai. To mu ina za muna? Gida guda muke. To da haka za mu kare mutunci ne da martaba ta yi, kuma Allah ya sa shi gane waɗannan munafukan masu zakwa suna kawo mishi gulma da ƙarya.
Amin. Allah gatanka.
Kuma ina roƙon Allah ya sa mai girma gwamna shi gane duk lokacin da an haka magana, shi kira wanda an ka faɗi magana game da shi, shi kira wanda ya tona magana, shi har asiri guda kowa a gane abin da gaskiya ta yi.
Gaskiya ba.
Muna fata Allah shi mishi jagora.
Amin.
Kuma Allah shi ƙara ɗaukaka ga wannan jiha tamu. Allah shi ƙara kawo mana abin yi a cikin wannan jiha tamu. Allah shi kare shi mai girma gwamna bisa ga mulki ne. Kuma Allah ya ƙara ba shi ikon yi wa al'ummar jihar Kebbi adalci. Kuma Allah ya ƙara mai jagora shi mai tsaye. Kuma abin duk muke jin tsoro, Allah shi kare mu. Wannan taro da aka yi na zakkuwa a yi min barkar zuwa, tsakanin da Allah na ji daɗi.
Kiki kaka, ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramammiya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.